Mana da shi Barista Ishaq Adam Ishaq Kano da kuma Dr. Abdulmuttalib Ahmad Gidado. Waɗannan malamai guda biyu za su tattauna waɗannan matsaloli da kuma lalubo hanyar mafita cikinsu. Sannan kuma malamai guda biyu za su zo su gabatar da ta'aliki, Sheikh Nura Abubakar Yar'adua Salafi shi da Malam Gashuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin wannan zama, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko mai kyakkyawan saurare, bai ba mu ikon gyara kurakuranmu. To, a Sheikh Barista Ishaq Adam Ishaq Kano, kai ne a damata, zan fara da kai. Taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya, za mu so Barista ya ɗan mana takaitaccen bayani akan abin da ya shafi abubuwan da suke jawo matsaloli na taɓarɓarewa tsaro a mahangan addini da kuma rayuwa, kafin mu koma wajen Dr. Abdulmuttalib Ahmad Gidado. Allah shiga ta malam su.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, tunda malam ya faɗi ya ci sauran abubuwa. To, farko muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tara mu cikin wannan gari mai albarka. Allah kuma ya sa faɗa abin da shi ne Allah mana dace. Allah kuma ya ba mu mafita a cikin matsalolin da suke damun yankin mu da kuma al'umma. Idan muka duba cewa addinin Musulunci addini ne da ya ba mu dukkan komai da komai. Shi yasa suke cewa ai shi Musulunci is a complete way of life. Shi ne kawai cikakken hanyar rayuwa. Kamar yadda malamai na shari'a suke faɗa, ka kalli abin da suka shafi manufofi na shari'ar Musulunci, in ka kalle su a dunkule, za ga manufofi ne da suke so su tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a al'umma. Haka idan ka zo ka ɗauki dokokin ƙasa, musamman ka ɗauki chapter 4 na 1999 Constitution, za ga cewa dukkan section ɗin da suke ƙarƙashin wannan chapter 4 har zuwa ƙarshe wajen section 45 na 1999 Constitution, za ga abubuwa da suke neman su tabbatar da zaman lafiya na al'umma da dukiyoyinsu da maganin tashin hankali. Wanda idan muka duba za mu ga to menene abu na farko da ya jawo samar da wannan insecurity? To za ga a ciki shi ne watsi da dokoki na addini da kuma watsi da dokoki na ƙasa. Inda a ce waɗannan dokokin duka an yi amfani da su yadda ya kamata, to da ba su cika a cikin wannan halin ba. Da yanzu al'umma tana nan cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan in muka yi shari'ar Musulunci, iya da cikin abin da ke sa al'umma faɗawa cikin tashin hankali na insecurity, kamar yadda faɗa, shi ne watsi da dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin littafin sai ya gaya mana cewa, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Da abin da ya same ku na musiba, abin da hannunku ne suka kirkira ku. Dan ma Allah yana yafe da yawa. Za ka zo kila bala'in da za su biyo baya sun fi wannan, wanda cikin bala'in akwai insecurity a ciki. Wannan na nuna cewa ashe wasu abubuwan mu ne muka yi da kanmu, ko da shugabannin mu suka yi, ko kuma mu muka yi. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki buɗe gurin ya ce, "Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'ami Allahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Za ga kamar 'Yan Najeriya. Allah ya buga misalin wata alƙarya. Alƙarya ta kasance aminatan mutma'inna, ga zaman lafiya, ga nutsuwa, ga abinci, ga security. In ya ce ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Amma fa kafarat bi an'amillah, suka butulce wa ni'imomin na Allah, suka kafirce su. Fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai Allah ya ɗanɗana wannan al'ummar tufafi na yunwa da ishin da wato rashin zaman lafiya, tsoro, saboda abin da suka kasance suna aikata. A taƙaice, watsi da dokar Allah da watsi da dokokinmu na ƙasa, wannan shi ne dalili na farko da ya mana halin da muke ciki, wanda wannan ya bayar da dukkan wasu abubuwan na mutunci a hankali a hankali na tarbiyya aka muke rushe su, wanda wannan tarbiyya samar da insecurity. In ce insecurity, so da yawa abin da muke kalla shi ne kidnapping da banditry. Ba wannan ne kaɗai insecurity ba, hatta activities na Boko Haram insecurity, hatta yaran da za ka su zo suna kwacen waya, suna kashe wancan da dama, insecurity, hatta a cikin da assassinating mutum a kashe shi, duk wanda yana ƙarƙashin insecurity. Kuma wannan yana ƙarƙashin watsi da dokokin Allah da watsi da dokokin al'umma. Sannan akwai abubuwan da muke da su na halayya masu kyau, na ɗabi'u masu kyau, abubuwa da dama mun rushe su. Misali, muna da yan'uwantaka, muna da kula, muna da lura, yanzu wannan abu ya lalace. Ka ɗauki tarbiyya kawai. Da tarbiyya, wani a unguwa sai sa ɗanka a hanyar tarbiyya, amma yanzu a ƙoƙarin wani sa ɗanka a hanyar tarbiyya, sai ka ɗauke shi ka kai shi ma police station, daga nan sai a gangara zuwa kotu, in yi wasa daga nan sai prison. Shi sa sai muka da muna rayuwar alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Kowa ya zanto kansa ya sani. Sannan yana da cikin abin da ya ja insecurity shine injustice, rashin adalci. Rashin adalci ta kowace irin fuska. Shugabanni a sama ba sa adalci, ta hanyar in ka ɗauko dukiyar al'umma wadda ita ne ake gyara al'umma su shiga cikin hayyacinsu, sai na zo shugabanninmu sun mai da wannan dukiyar dukiya ce da kowa zai ɗibi nasa ya nasa ya sa aljihu da shi da 'ya'yansa, wanda wannan ya lalata ilimi, ya lalata security, ya lalata tarbiyya, ya lalata komai da komai. Sai ya zanto kowa yana nafsi nafsi. Ya zanto cewa yara ba su da makaranta, ba su da aiki, ba su da komai. Wannan ya ja irin wannan musibu. Bari na gaya muku wani abu daga cikin zalunci da ya ja mana wannan. Yanzu muke riƙe kuɗaɗen local government. Abinda constitution ya provide shine a samar da joint account, amma ba su dinga kashe ba. In za su kashe ne, za su kashe ne a ƙarƙashin observation na ita gwamnatin jiha. Amma a kuɗin sai da yawa daga cikin gwamnoni suka mai da su nasu, suna yin abin da suka ga dama da su. Da haka sai a ƙyale local government na ƙauye, babu ayyuka, babu makarantu, babu ilimi, babu sana'u, babu komai. Da haka duk wanda ya taso ana mai laifi kaɗan, to abin da zai resorting to shi ne kawai ɗauki makami. Amma da ce wannan kuɗaɗen da local government ana bayar da su ana yin abin da ya kamata, kaga da an zauna lafiya. In muka kalli adalci, hatta a wajen shari'a, za ka so da yawa ba a yin adalci. Su kansu alƙalan ba a musu adalci, domin ba a ba su abin da ya kamata a ba su. Wannan ya sai an waɗansu daga ciki, wasu daga ciki sai sun yi biye-biye. Wannan biye-biye kuma yana sa su danne wa mai haƙƙi haƙƙi, wanda wannan danna haƙƙin yana daga cikin abin da yake jawo insecurity a cikin society. Mutum ne ka kashe mai mahaifinsa, an ƙi mai adalci. Ka kashe mai ɗan uwa, an ƙi mai adalci. Ka kashe mai kaza, an ƙi mai adalci. Wannan mutumin nan gaba mai kai tunanin zai zama da shi da 'yan uwansa? Wanda ta insecurity da haka ya taso, Fulani nan ba za ka zo ka ce ba a yi musu komai ba, ba za ka faɗa ba. An yi musu wasu abubuwan da ba su ji daɗi ba, ba daidai ba ne abin da suke yi, amma haka suka zo suka fara. To kaga wannan rashin adalci yana daga cikin abubuwan da yake jawo. Sannan shugabanninmu na addini da na ƙasa sun haifar da saɓani a cikin al'umma. Wani yana daga cikin abin da ke jawo rashin zaman lafiya a cikin al'umma.
Haɗa wani da wani faɗa, a haɗa wani da wani faɗa, ko ta fuskar siyasa ko ta fuskar addini. Yanzu bari muku misali. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum." Manzo Allah ce da dukiyar da jininku da mutuncinku ne haramun ne akan ku. Kar ka taɓa ɗan uwanka musulmi jini, kar ka taɓa mai dukiya, kada ka taɓa mai mutunci. Amma yanzu a dalilin siyasa, wani na APC, wani na PDP, musulmi ƙila ma Ahlus sunna, sai ka ga zai iya taɓa jinin wani ko dukiyar wani ko mutuncin wani. Taɓa waɗannan kuma iya daga cikin da ke jawo insecurity. Lala a taƙaice, abin da zai akan shi ne maƙiyanmu. Muna da maƙiya a cikin gida da waje, suna shirya mana makirce-makirce, amma mu kuma ba ma kallon wannan makircin mai maganinsa, ta fuskar siyasa ko ta fuskar addini. Mu ko ina saɓani ne. Ka kalli abokan zaman mu da suke a kudu, in ban da yanzu ma da ke dan samun waje ɗaya ko biyu, da sai ga da tsoho da sabo suna shiri wajen ciyar da yankin su gaba. Amma mun zaka kalli duk state na arewa, ɗaya ne babu wannan matsalar. Kaga da tsohon gwamna da sabon gwamna cin duniya juna ake. Kowa downfall da ɗan uwansa yake nema, kowa so yake ɗan uwansa ya kare. To wannan yana da hanyoyin da suke haɓaka wannan hanya ta insecurity a cikin al'umma. An gane? To abu na ƙarshe, economy ma yana ciki da sauransu. Waɗannan da su ne causes da kuma wasu abu kila za mu ji da wurin dakta. Allah ta'ala ya samu dace.
To, dokta, matsaloli waɗanda su ne suke zamowa causes, to asbab na kawo insecurity. Zan so malam ya ɗan wani abu kaɗan a kayi da kuma sai kuma akan abin da ya shafi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah madaukakin sarki muna godiya a gare shi da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na masallacin Gwallaga domin tunatarwa ga kawunanmu da 'yan uwa da kuma duk wanda suke sauraron mu. Mala Abdulrahman Imam ya kawo topic wanda yake mai matuƙar mahimmanci, hadisu sa'a, wanda shi ya kamata mu rinka me yasa tattalin arzikinmu da tsaro da iliminmu ya taɓarɓare. Kuma Allah ya saka wa barista ya yi bayanai cewa sababin gashi daban-daban. Sababin farko, mun saki addinin Allah da yawa daga cikinmu, mun ƙyale dokokin Allah. To shi kuma Allah sunnarsa tit for tat ne, wato sunnarsa in ya tsara abu, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wannan ku bi nan ita ce mafita. Duk wanda bai bi sunnar Allah ba, ko waye, ko annabi ne mursali, to sai bulala ta hau kan shi. Baranta na mu 'yan kaɗa karan kaɗa miya. Mu fahimci wannan. Allah maɗaukakin sarki in ya ce ga yanda za a bi, ga sunnarsa yadda ya tsara sunnarsa, in mutum ya kauce to sai ya ɗanɗani uƙubar wannan kaucewar. Uƙubar wannan kaucewar a duniya, hikimar Allah, in ma dai ta zame ma sababin ruju'i, ya dawo ya yi U-turn ya bi Allah, to musibar ta zame ma alheri, ko kuma ya ci gaba da musibarsa, ya ci gaba da ƙin dawowa, kuma ya tsinci kansa a musibar da tafi wannan masifa, ita ce masifar ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya ba mu misali da yawa. Yaƙin Uhudu duk mun san yadda ya faru. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tsaye da awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da mutane, ba su umarni ɗaya, ko mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba, kan ku sauko. Suka sabawa umarnin da tawili, ba da gangan ba. Wasu na ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin cewa ai in yaƙi bai ƙare ba, kan mu sauko. Wasu ka ce to ai yanzu yaƙin ya ƙare, an ci nasara, gashi har ana gudu. Suka saba, wasu suka zauna, aka kashe na saman, aka zo aka kashe mutum 70 a cikin su hadda Hamzatu bin Abdul Muttalib. Aka yi wa mutane, aka yi wannan barnan. Manzala sallallahu alaihi wasallam barnan nan ta taba shi. Amma menene Allah sai suka zo suna cewa dan me a cikin mu ga annabi, ga mursali, ga abubuwa fiyayyen, ba ma annabi ba, fiyayyen halitta, zababban annabawa wanda Allah yake kishinsa. Amma aka Allah sai ya ce ai da suke tambaya sai ya ce daga gare ku ne. Wannan ya ishe mu misali. Ashe in ka taba Allah, ka taba abin da ya kamata, ka baka yi abin da ya kamata ba, to dole ka jure natija, consequence ɗin abin da zai same ka, dole ka iya haƙuri ka ɗauke shi. Abu na biyu, Annabi Yunus. Annabi Yunus, Allah Maɗaukakin sarki bai ba shi izini ya fita ba, ya fita, amma ya zo kifi ya haɗe shi. Saboda me? Saboda ya saba umarnin Allah. Wannan ina kawo misali a gurguje don mu gane Ubangiji maɗaukakin sarki da ya yi mu a matsayinmu na mutane, ya ba mu dokokin da za mu bi, kuma wannan dokokin shi ya halicce mu, shi ya san mu, shi ne mafitanmu. Wani ya iya faɗa, wataƙila shi yasa nake so in ba da amsa, ya ce to ai malam kana magana mun saba wa Allah, mun saba kaza, ya jarrabe mu, to ai ga arna, ga mu 'yan America, ga 'yan London, ga 'yan ina ne, ga 'yan ina ne, su addinin ma ba sa yi, kafirai ne, giya suke sha, 'yan luwaɗi ne, 'yan menene, 'yan menene, auren jinsi, kuma ga su suna ci gaba da tsaro a wajensu. Kamar akwai contradiction a ciki, to yaya haka? A'a, kai baka gane ba. Kai a matsayinka na musulmi, in kai saƙo, shi yasa Allah yake jarrabarka domin ka dawo. Amma su waɗancan ai duk abubuwansu na lahira ne. Azhabtum tayyibatuhum fi hayatihim dunya, sun tafiyar da abubuwansu a duniya gabaki ɗaya. In yayi sadaka, in yayi abin kirki, in yayi adalci, in yayi kyautayi, in ya cika alƙawari, in yayi mutunci, in ya riƙe amana, shi ladan shi a duniya ake bashi, kuma duk suna da wannan. Sai ci ya cinye ta. Shi yasa su arna ne, kafirai, yanda ake auna yanda Allah zai mu'amalance su da bambanci da kuma musulmi muminai wanda suka san imani, suka san Allah, suka san Alkur'ani, suka san hadisi, suka mishi karan tsaye. Da haka duk wani abu da ka gani a Turai na ci gaba na menene, sun ɗauki asbab na duniya ne. Ko da ba su da rabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wannan asbab ɗin da suka ɗauka da kuma wani abubuwa da yawa daga musulunci ya zo da shi, suka ɗabbaƙa shi 100%. Mu musulman ba mu ɗabbaƙa shi. Ka je ka kalli shugabanninsu, za ka kwatanta su da shugabannin musulmi? Talakawansu, 'yan kasuwansu, za ka kwatanta su da talakawanmu? Ka je kai hatta musulminsu yanzu, ka je Ingila, Belgium, America, waɗanda suka musulunta yanzu musuluncinsu in ka zo za ka ga original musulunci ne, ba irin namu na ɗan jabu ba, kullun sallah kullun sata. Shine fa musuluncin namu kenan, shine musuluncin namu. Amma ka je ka tambayi, ka je Ingila, ka je menene, ka ga yadda suke musulunci. In mutum ya ce musulmi ne shi, to za ka ga kusan 90% practice ɗin musulunci ɗin yana yi. Yadda za ka gane haka, ko wani aboki na limami ne a London, wani mutum manajan banki ne, regional manager, yake bani labari ya musulunta. Yana musulunta, regional manager ɗin ya zo sai tambaye shi ya ce wai yaya aikin banki a musulunci? Sai ce mishi ai za ka iya yi, larura ne tunda ba ka da aiki. Sai ya gamsu. Yana zuwa sai je wajen wani malami, sai malami ya ce a aikin banki riba ne, musiba ce, bala'i ne, kaza da kaza, bai kamata a yi ba, bai kamata a yi ba. Shi limamin Abdulrazak sunansa. Sai daina ganin mutumin nan.
Kwan an daɗe, an daɗe, an daɗe, an daɗe, wajen wata 2 sai ga mutumin nan a wata farfajiyar inda ake sai da supermarket babba yana shara. Sai ya tsaya ya tambaye shi, ya ce, "Ba Allah, ba kai ya ka daina zuwa masallaci?" "Malam, na tambaye ka fatawa aikin banki, ka ce larura ne, na ci gaba da yi, amma na tambayi malam wane ya ce ba wata larura, tunda ina da ƙarfi zan yi, shine na yi resigning. Bai da aikin yi, ban ni da aikin yi, shine na zo na nemi aikin shara, yanzu ka ganni ina share titi." Ya bar regional manager na banki. Wannan musulunci ba da gaske yake ba. Kai a nan me za ka iya bari don musulunci? Duk a gama huɗu ba a nan gun a tashi, in ka ta ba ruwanka da abin da aka faɗa. Wato mu ya kamata mu san cewa muna da matsaloli, matsaloli na ba za ka, in ka tashi ƙirga matsalolinmu, mu wanda muke cewa musulmi ne, ba za su kirgu ba. Tsakaninmu da Ubangiji matsala, tsakaninmu da matanmu da 'ya'yanmu matsala, tsakaninmu da maƙotanmu matsala, kasuwanmu matsala, komai namu matsala. To wannan shine abu na farko daga cikin solution ɗin da ke so mu zo mu gyara kanmu, mu wa kanmu adalci, mu bi addini yadda ya kamata. Wannan shine na farko, saboda ai matsalar tsaro da kwanciyar hankali matsala ce ta addini ga baki ɗaya. Saboda da ka rasa tsaro, to ka rasa komai. Shi sa Allah madaukakin sarki lokacin da ya ce yake gorantawa Qurayshawa, li ilafi Quraysh ilafihim rihlata shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Shi ya zamanto ashe da yunwa da talauci da tsaro ɗan juma ne da ɗan jimmai. Idan aka rasa tsaro, to komai ya lalace. Ibadar kanka ta addini yadda ya dace ka yi, in babu tsaro babu talauci ba za ka iya, inda tsaro babu tsaro da talauci ba za ka iya yi ba. To kaga abu na farko da za mu yi, mu koma ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Duk ɗaiɗaikunmu tukunna, dukkanmu ɗin nan mu koma. Me yasa nake na tsaya akan wannan? Domin ku ne kuke nan muke tare da ku. Da yawa daga cikin wanda suke tare a nan masallacin nan, 99% talakawa ne. Su shugabannin da masu kuɗin da manyan ba sa nan. To mu kam a mana 2-0, kullum ina faɗa, a matsayinka na talaka ka sha yunwa da bala'i a duniya, kuma ka je lahira ka haɗu da waɗancan da ba ruwansu da Allah, ku haɗu a gida ɗaya, an cutar da kai. Ka tsaya kana cutar 1,000, 2,000, 3,000, 10,000. Ɗan gareji ne kai, ma'aikaci mai walda ne kai, plumbing ne kake yi, gyaran ruwa kake yi, NEPA kake gyara, bulo kake ɗauka, menene, kasuwa kake awo, ka yi ta algush, kana musiba, kana bala'i, ka je ku haɗu gida ɗaya, shi yana sama kana ƙasa, wanda ya saci biliyan 10. Da haka mu ne majority talakawa, mu ne 90% ɗin na ƙasar. Mu gyara kanmu, mu ji akwai wani mara kunya, ɗan ƙwaya, fajiri, mara gaskiya da ya isa ya zama mana shugabanni? Yanzu ya isa ya zama mana shugaba? Wallahi ba yadda za a yi mutanen kirki su zama 60%, Allah ya sallada wani mara gaskiya a zalimi ya zama musu shugaba. Muna da 'yancin kanmu, mun riƙe addini, mun riƙe mutunci. Kuma in ma Najeriya ba ta gyaru ba, ƙasarmu ba ta gyaru ba, ka je lahira aka ce kai kya gyaru tafi aljanna, wani irin asara ka yi asara? Malam, da farko kullum ina faɗa, ƙyale wani ma, gyara kanka kai da farko, shine muke buƙata. To, lokaci.
Solution ɗaya ka faɗa.
To, bari mu tsaya a nan.
To alhamdulillah, muna godiya mala, Allah ya saka da alheri. Kun san abubuwan Najeriya ne sun yi yawa. Wato in mutum ya tashi zai yi magana, in ka ba shi awa 5, wallahi zai yi maka bayani, ya ta bayani, al'amuran ba su kare ba. So amma in muka lura abubuwan da barista ya faɗa.
Kusan su ne malam yake so ya ɗauko su a matsayin kuma su ɗin ne solution. Misali, rashin bin dokokin Allah shi haifar da matsala. To me zai kawo solution? Abu dokan Allah. Rashin bin dokoki na hukuma wanda mu ne muka zauna muka tsara su, wadda don mu zauna lafiya. Misali ne yanzu ka ce ga kwalta nan, mai zuwa ya bi dama, mai komawa ya bi hagu. Da aka tashi zuwa kawai sai mai zuwa kawai sai ya biyo hagu. Yanzu wannan ai ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, amma ai mu muka tsara. Ai mun yi haka ne domin tafiyan ya zama yana yiwuwa. Yanzu in ya bi hagu za a ci gaba da tafiya? Ba zai yiwu ba, domin ya ɓata wannan tsari. To kaga rashin bin abin da mu muka tsara da kanmu ɗin ma shi ma matsala ne. Ashe mafita na daga cikin mu dokokin Allah, mu bi tsarin da muka tsara ma kanmu. Waɗannan duka su ne abin da za su kawo wato ainihin mafita a gare mu. Abin da barista ya faɗa na ƙarshe shine adalci. Adalci a tsakanin adalci. Wato kaga adalcin nan matuƙar ba a yin sa ba za a samu zaman lafiya. Ku tuna Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wal kaza kaza, ko kuma Allah ya saukar da aya da cewa wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Ɗaya ne daga cikin mutanen Makka wanda yake mallaka wato ainihin makullin buɗe ɗakin Makka a jahiliya. Da aka zo musulunci, shi ma ya musulunta, sai wani cikin manyan sahabbai ya so a bashi wannan makullin, tunda makullin Ka'aba riƙe ta ai daraja ne. Sai Allah ya ce a adalci shine a mayar, tunda dai ya zama musulmi, to a maida masa makullinsa, shine adalci. Kuma tunda annabi ya ɗauki makullin ya miƙa masa, sai ya ce to ya mayar da wannan makulli zuwa ga gidansu, har yau su suke gadon ta. Kabiran an kabiran. To kaga adalci. Yanzu da an karɓe masa don wani babban sahabi ne aka ɗauka aka bashi, dan rinka jin haushin wani ko ba zai jawo shi ba. Idan aka yi nisa wata nan zai ga cewa bari ma zai kashe shi kawai, tun da dai zuwa ya zo masa ƙwace. Abin da so adalci, matuƙar ba adalci ba samu mai ba za a samu zama lafiya. So dole ne mai adalci cikin zamantakewar mu, mai adalci cikin mu'amalolinmu, mai adalci. Zalunci shine sababin dukkan kawo kowane irin fitina. So da haka ‘yan uwa, wajibi ne mai ƙoƙari mu kiyaye kanmu daga waɗannan abubuwa da malamai suka gaya mana. Barista, za mu sake dawowa kanka, za mu tashi akan tsaro mu koma kan abin da ya shafi taɓarɓarewar ilimi. Shi ma kuma za ka sake shigo mana ta hanyar wannan salo, sai kuma mu ga yadda ainihin wato abin zai sake kaya.
A ina ganin kafin magana kan ilimi a taƙaice, daga cikin solution da ya kamata mu kalla, akwai role na gwamnati, akwai role na religious houses, ƙungiyoyin addini, akwai role na corporate da kuma individual. Idan aka ce role na gwamnati shine ɗabbaka dokoki. Zan so mu san wannan, kar mu ɗauka cewa wai terrorism wani abu ne wanda ya sabo, wanda la'alla kila ba a dokoki a kansa ba. Wannan ba haka ba ne. Shi sa lokacin da aka zo ana magana, wasu na cewa a yi sulhu da bandit, wasu na cewa ka a yi sulhu da bandit. Aslan harkar bandit tana da nassi da malamai suke kafa hujja da shi akan cewa ga matakin da za a ɗaukar musu, saboda an ɗauki dalilin saukar ayan da kuma ayar da ke cikin suratul Ma'ida: inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Sai Allah ya ce illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Kaga ku dai a yaƙe su ko su tuba, hatta sulhu da ake yi da su, kai sulhu da mutum kuma ka ban mai bindiga, kuma ka bar shi a yin da yake yau da mutum, gobe kuma wata hanya ta daban. To kaga dai wannan solution din cewa rashin bin dokar Allah, to shi ya kamata shugabanni su bi. Na biyu, muna da dokoki wanda wannan dokokin sun yi magana akan Harkar terrorism misali, muna da dokar Terrorism in bracket Prevention and Prohibition Act 2022, wanda wannan ta yi maganar menene banditry, ta yi maganar menene kidnapping, ta yi maganar ga matakin da za a ɗauka a kansu. To tambaya da zamu shugabannin, me yasa ba sa bin wannan dokar tun da dokar ƙasa ce? Me yasa? Bayan wannan, idan kalli criminal code wanda ya zama applicable ne a southern Nigeria, a kudu, in ka kalli provision ɗinsa na tun daga 364 har 371, yana magana ne akan kidnapping, terrorism da sauran ayyuka na insecurity. Me yasa waɗannan provision ɗin ba aiki da su? Idan kalli penal code wanda ya zama applicable in northern Nigeria, shi ma ya yi magana akan wato waɗannan offenses in laifuka. Me yasa ba amfani da su? Sannan mu kalli anti-kidnapping laws na sauran states. Duka waɗannan dokoki ne da ya kamata a ce an yi aiki da su. Akwai dokar Firearms Act and Robbery. Duka waɗannan dokokin, me yasa? Shi sa farko ne ce mana iya daga cikin matsalar mu shine rashin aiki da doka. Da za a aiki da dokar Allah ko a aiki da dokar da mu muka tsara kan muka mai da Malam Abdulrahman ya faɗa, kila da an samu sauƙin wannan abu. Problem na biyu shine wannan insecurity da kake gani, wallahi akwai mutane da suke benefiting daga gare shi. Ba za ka rasa ba mutane da suke benefiting a ƙarƙashin sa. To wannan ko a waje ko a gida, wannan zai sa wannan abin shi ma ba zai zo ƙarshe ba. Zai zama wani abu ne da ba zai zo ƙarshe ba. Wanda in dai za a adalci shine mutane su sani da mu da shugabanninmu duka Allah zai tambaye mu. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa kunna ghaibin. Sannan kila abin da zai rufe wannan chapter shine mutane su ringa zama suna gyara kansu kamar yadda dakta ya faɗa. Yana daga cikin gyaran da za mu yi wa kanmu shine wato mu samo wa kanmu hanyar neman kuɗi da kuma ƙana'a. Wannan ya shafi malami da ɗalibi. Kar mu ɗauka cewa wani ya hau mota kaza sai na hau, wani ya sa riga iri kaza sai na hau. A'a, kowa ya rayuwarsa yadda Allah ya tsara masa, domin Allah yana son kowa ya rayu gwargwadon arzikin da ya bashi. Li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, hadisin da ya ci Musnad Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi, cewa man asbaha minkum aminan fi sirri mu'afan fi jasadi indahu qutu yawmi fa ka'annama hizat lahu dunya bi azafiriha. Cewa duk mutumin da ya waye gari a cikin iyalansa, a cikin al'ummarsa, yana mai aminci, baya jin tsoron wata matsala, iya da lafiya a jikinsa, a ranar yana da abin da zai ci, to kamar an tattara masa duniya ne da abin da ke kewaye ta, yana da komai kenan. Amma yanzu ka duba sai ga mutum ya sace biliyan 10, kai a Najeriya har tiriliyan na sata, tiriliyan ba, sai wani ya zo ya sace kuma ba za a ɗauki mataki a kai ba. To wannan yana da cikin abin da. Sannan akwai role na malaman addini. Da za ga wannan insecurity, da yawa daga cikin malamai ba sa magana. Me yasa ba sa magana? Wasu wani dama ba ɗabi'arsa ba ce yin haka, wani kuma bai son ya ɓata wa gwamnati, da haka ba zai iya faɗa ya faɗi gaskiya ba. In ya zai ɓata wa gwamnati, kila motarsa da gwamnati ke zuwa, kila abincinsa da gwamnati ke zuwa, kila kuɗinsa da gwamnati ke zuwa. Kuma abin da ake baka ba ci ɗan ƙaramin wato la'ada ne fa. Mutum ya saci biliyan 1 ya baka 100,000, ka fito kana murna cewa wani yana da kyauta. Ɗazu muna magana da cutar da muka ce yanzu matsalar mu ta wuce kawai yanzu za mu yi wa'azi gwamnati taimake mu, wani bai da lafiya mu ce masa a'a. Matsalar mu shine mu samar da tsarin da za a gudanar da shi akan adalci kuma al'umma samu jin daɗin rayuwarsu. Kafin na ƙarshe a wannan gabar shine Malam Ɗalibi magana da ƙungiyoyinmu na addini da ƙungiyoyinmu na al'umma, ya zanto cewa ba neman kuɗi da neman mukami shine matsayinmu ba, a'a, gyaran al'umma ɗin. In waccan ƙungiyar tana da wato mission na gyaran al'umma, wannan tana da shi, wannan tana da shi, kowa to sai mu haɗu a tsakiya, kowa ya gyaro ɓangaren sa, sannan mun zo mun haɗa a tsakiya, za mu gyara al'amura gaba ɗaya. Amma wallahi in ka ce kuɗi za ka nema, za ka je neman kuɗin, ba lalle ba ne ka samu abin da yake so. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. In ta haramce kuma thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura.
Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To wannan matsalolin da muka faɗa akan tsaro, to su ne matsalolin da suka zo suka same mu akan ilimi. Akan ilimi muna da matsaloli da dama. Na farko, wannan corruption ya sa ba a kallon harkar ilimi da idan da ya kamata a kalle ta, balle har a yi funding ta yadda ya kamata a yi funding ta. Kaga matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, wato mai ta'alimi yake cewa akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatu wa irshadu Ustaz. Sai an samu ƙwararren malami wa tuli zamani, sai an samu ƙwararren malami. Siyasa ta sa malaman da ake sawa a shugabanci incompetent malamai ake sawa, ba irshadu ustazi ne. Ni na san ɗan ajin wannan, kullum ina faɗa ɗan ajinmu ne, muna SS1 ne da zuwa, sai wani ɗan unguwarsu ya zo zama ciyaman. Kawai sai na ga ina karantarwa a wata tafis, to irin primary ce amma akwai tafis a ciki. Kawai na ga an yi posting sanan gurin a matsayin malamin primary. Wallahi small letter da capital letter ke haka. Yana SS1 dama kuma ajin namu da kiki ne, ba da cikin wanda suke da ƙoƙari, amma siyasa ta sa an ɗauko shi an sa shi. To za ga cewa wannan dai corruption din ya sa, ko kuma jin cewa kasan yana da cikin abin da aka jarraba shugabanninmu shine kai mai mulki kuma kana son wanda zai mulkin ma ya zama naka. In waɗansu guri ne so kake a sa naka, a'a, ka manta faɗin manzon sallama, idan aka wato idan kana da babban shugabanci sai ka kai a sayin wani a wani ɓangare wanda bai cancanta ba, to wannan cin amanar Allah ne da cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yasa wato in aka zo za a ɗauki ma'aikata, ba wai wanda ya cancanta ake duba ba. A'a, minista wani yana da wani, senator wani yana da wani, ma'ana rabawa ma ake yi, kowa zai kawo. Muna tattauna da wani a wata jiha, sai ke gaya mun cewa wata an zo za a ɗauki ma'aikata, sai aka tutturo masa wanda zai ɗauka. Da ya ƙarshe wanda aka ɗauka su ne ɗin Islamic, wani Islamic studies misali, su kaza ne malaman su kaza, amma ga wani ɓangare su kaza ne malaman su ba su, wato kowane malami ma su wajen 3,000 ne, amma malaman su ba su guda wani ba. Amma ya dage ɗan wannan ɓangaren ake nema, amma ya dage sai an ɗauki nasa. In an ɗauki nasa, ina za a sa shi? To sannan kuɗin ma da ake ba malaman shi ma ya kaɗan. Yanzu wanda yake lecturing a nan, in ya ɗaga, da zai ɗaga hannu ya ce ga albashinsa, sai ka tausaya masa. Yanzu a irin tertiary institution akwai malamin da ke ɗaukan 120, akwai mai ɗaukan 150, akwai mai ɗaukan 160, akwai mai ɗaukan 200. Dan Allah, yanzu kana da mata ɗaya da 'ya'ya biyar, kana ɗaukan kuɗi albashi 200,000, ya zama a wata? Yaushe za ka samu kwanciyar hankalin da za ka yi research?
Ai babban kuɗi ne.
Yaushe za ka samu abin da za ka yi research?
Babban kuɗi ne.
Muna gane? To da haka dai a taƙaice waɗannan suna daga cikin matsalolin da suke shafe iliminmu, kuma wanda wannan zaluncin da ake yi shine ya haifar da abubuwa irin wannan, har yaranmu suka zama ba za su iya zuwa makaranta ba saboda wannan zaluncin da ake na sace-sace, na cin hanci da rashawa, ya zanto yaranmu ba za su iya zuwa makaranta ba. Kuma wannan rashin ilimin sai zama iya daga cikin dalili kuma da yake kawo insecurity din, saboda an idle mind is a devil workshop. Allah ta'ala ya tsare.
To Allah shiga ta malam, kamar yadda malam yake faɗa cewa wani ma albashinsa 200,000 ne, to na babban kuɗi ne. To kamar yadda aka sani, wato kamar a wani yanayi ne aka samu kai a cikin ƙasa, galibin wanda suke zo suke yin wannan su da su kyauta aka karantar da su, gwamnati ne ta ɗauke su, wani ma kamo shi aka yi aka kai shi makarantar da ƙarfi ya karatu, ana ba shi har da cinyar kaza, amma shi kuma yanzu ba zai ɗauki abin da muhimmanci. To ala ayyata halin ne, kullum abin da muke so mu riƙa la'akari da shi, su ba shugabannin da a cikin mu suka mu. So da haka mu ɗin nan dai mu ne, in ka ji ana ce mu gyaru, To ana nufin kawai mu gyari ne da gaske, mu zama mutanen ƙwarai, don wata ran shugabancin kanmu zai iso. Idan shugabancin ya iso kanmu ba mu gyare, still abun nan da ake yi shine dai mu ma za mu zo mu maimaita. Saboda haka kawai abin da za a rinka yi rawan ƴan mata ne, na gaba ya riƙa komawa baya. Saboda haka lallai lallai mu zama mutanen ƙwarai, mu gyaru, muna da manufa a cikin rayuwarmu, shine babban aiki. To Allah shiga ta malam, kai ma sai ka sake duba mana ɓangaren ilimin.
To alhamdulillahi, ilimi a matsayinmu na musulmi shine garkuwa al'umma. Addininmu na musulunci addinin ilimi ne, kuma ilimi na kowane fanni: ilimin addini, ilimin technology, ilimin science, ilimin gine-gine, ilimin administration, kowane ilimi musulunci ya zo da shi. In ka duba ayoyin Alkur'ani za ka ga ya tattauna akan ilimin muka da dama a cikin Alkur'ani. Wani ma a lokacin da Ƙur'ani yake bayani ba za ka iya fahimta ba 'yan wannan lokacin sosai, sai a lokacin mai ilimi ya zo. Addinin mu shi sa ake kira addinin Iqra. Ita ce farkon revelation inda aka wa manzo sallallahu alaihi wasallam, haka aka ce mai iqra, ikaratu, dan a nuna na ilimi. Wato al'ummar musulmi al'umma ce ta ilimi. To amma me ya jawo, ina gizo yake saƙa, me yasa aka haihu a ragaya? Ya zamanto a Najeriya taɓarɓarewar ilimi ya fi linkin ba linkin a arewacin Najeriya fiye da arewa, fiye da kudu. Factors ɗin, kamar yadda na faɗa, abubuwa suna da yawa. Mu kanmu kasalallu ne mafi yawa daga cikinmu. Me yasa na ce kasalallu ne? Wataƙila ilimin da muke nema, da mu da iyayenmu da waɗanda suke ɗaukan nauyin yaran, ba wanda ya ba yaran, ba su ba ilimin mahimmanci ba, iyayensu ba su ba ilimin mahimmanci ba. Wani lokaci 1996 na dawo hutu, a ƙarshen 96 na dawo hutu daga Sudan, sai na tafi Lagos lokacin Abacha. Ina zuwa Lagos lokacin Abacha, zan je wata makaranta da ɗauki 'ya'yana guda biyu suna private. Muka je, sai na ga makarantar ginanniya, lafiyayya, da motoci. 'Ya'yan suka zo, ya ɗauke su, na gansu uniform ɗinsu, na lura wannan makaranta ce mai tsada. Sai na ce, "Nawa kake biya?" A lokacin ya ce mun wajen 4000 yake biya ta wancan lokacin, wanda ni na je Lagos a Kabajet a wancan lokacin 2500. Na hau Kabajet na je Lagos 2005, amma ya ce yana biyan 4,000. Sai na duba ɗan taxi, na ce, "Yanzu kai ɗan taxi, 8,000 kake iya biya a term na yaran ka bi dan mi?" Ya ce, "Wallahi malam," ya ce mun, "ai in na fara taxi ɗin nan, ba mu cin mai kyau, ba mu shan mai kyau, daga kwaki sai abincin amala, ba mu cin nama a gidanmu, ba mu cin wani abu. Muna duk abin da na samo ina ta asusu, ina ta asusu, ina ta asusu, sai na haɗa kuɗin nan na biya. Kuma kaga wannan jeans ina guda biyu ne da shirt ina ita kaɗai nake sawa. Yanda na ƙare a lebura marar ilimi, na ga duk abokaina sun zama, ba zan cutar da 'ya'yana ma su ma su tashi a lebura." Ya daina cin nama, ya daina cin abinci mai kyau, ya saboda 'ya'yansu karatu. Mu a arewacin Najeriya nawa ne suke da wannan tunanin? ₦100 ta islamiyya bai iya biya ko 500, amma kullum yana gindin mai balangu ya ci ya ƙoshi, ya bar mas'uliyar da Allah ya ɗora mashi, ya tozartar da ita. To wannan shine matsalar mu ta farko, ba mu san muhimmancin ilimin ma ba. Sannan ilimin, kamar yadda barista ya tafi, bayan mu ba mu sani ba, gwamnatocin mu su ma sun wa ilimin rukon sakai na kashi. Saboda ilimi ba waje ba ne ba in an yi investing yake zuwa ka samu riba. Abin da ake samun kuɗi a harkar gwamnati shine in yi titina, in yi gadoji, in yi gine-gine. Amma duk abin da na yi investing a ilimi, kamar na saka a cikin ruwa ne, ba wanda zai gani. Amma in na zo yanzu na yi muku titi daga nan zuwa nan, na yi muku gada, a gadan nan na iya samun biliyan 1. Amma yanzu in na zo na ce na ɗaga ɗin primaries da secondary da menene, na a promotion ɗinsu ya rinka tafiya, kuɗin hutunsu ya rinka tafiya, kuɗin menene overtime ɗinsu ya rinka tafiya, na siyo littattafai, na yi kawo takardu, littattafai da Kujeru, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Da yawa daga cikin irin waɗannan abubuwan ba zan samu ba. Shi yasa da yawa daga cikin gwamnoninmu suke share duk ayyukan da ba kuɗi za su samu ba. Suka yi wa irin albashinmu ya zama wani irin, kamar yadda barista ke faɗa, su kansa malaman ma. Shi yasa in ka je makarantun gwamnati duk sun mutu, suna nan. In ka je ba abin da ake koyarwa sai raƙumi raƙumi zololo, saboda su kansu malaman ba a nitsa suke ba. A Thomas baya ɗin aji ka iska mutum 100 ba kujera, kwano a yashi nan a yashi, ba alli, ba allo na kirki, babu, babu, babu a makarantunmu. Wallahi sai ka yi kuka a cikin capital ɗin state. In ka je wata makarantar ta gwamnati za ka yi kuka, ka ce waɗannan sun san ma me suke yi, sun san me ilimi. Kwanan nan na je Kigali, Rwanda, mun je conference Rwanda. Wallahi yadda na ga primary da secondary ɗin Kigali a Rwanda, sai ka rantse da Allah a Turai kake ko kuma a ina kake, ko a Saudiya ko a ƙasashen Larabawa kake. Aji da wuta da laptop laptop da kwamfuta da komai da ka sani da injector da menene, haka a firamare ake karantarwa da malamai. Malaman da motoci. Na tambayi wani abokina da muka yi Sudan da shi, sunan shi Juma'a, yana can, na neme shi, shi yake yawo da ni ya kai ni makarantar. Malamin firamare ne. Na ce nawa kake ɗauka? Ya ce abin da nake ɗauka da kuɗin Rwanda equivalent zai $400. $400 a nan gun, ka duba 150,000 so 400, 600,000 yake ɗauka malamin firamare. Na ce malamin jami'a nawa ke ɗauka? Ya ce daga 1.5 miliyan 1,500,000 na Najeriya da muka ƙirga. Kuma bayan haka ya ce mun fa suna da kuma inda suke shopping da malaman makaranta a Rwanda, da 'yan sanda da sojoji da likitoci. Waɗannan hudun suna da inda suke sayayyarsu. Gwamnati ta ba da 50% discount in za ka sai kayan shayi ko madara ko shinkafa ko kayan siga, akwai 50%. Waɗannan hudun an ware musu a gwamnati inda suke sayayya, an yi subsidizing ɗinsu. Sannan da na sauka a Rwanda, ina zuwa na haka na cewa wanda ya tare ni mu je in sai kati don in shiga intanet. Ya ce a nan Kigali wifi, wanda muke cewa wifi ko wifi, wifi ɗinsu gabaki ɗayansu a nan a Rwanda kyauta ne. Kawai e connection za ka ga direct zai shiga, ba password. Ina shiga na danna kawai na ga connected. Har na fito daga Rwanda kwana na 6 ban sayi intanet ba ko ta naira 1. Duk downloading ɗin kai yan gida ma bugogi suke kai ai data ka a buɗe. Na ce ba ruwa da data, na ce ta buɗe, ta buɗa. To dan Allah, waɗannan mutanen Rwanda fa, mai Rwanda gare ta? Na je a Ghana na yi sati 6, ka je ka ga makarantunsu. Wato in kana nan ne za a baka a dankwafe, ba ka da wani kiyasi da za ka yi. Ka je ƙasashen Afirka ka ga yadda su, ka je nan Nijar, system ɗin education ɗinsu yadda yake. Wai me yasa mu, me yasa ne, me ya same mu yanzu? In a tsaro ne, in a ilimi, waɗannan duk ƙauyayen da suke zagaye da mu sun a Nijar, a Benin, a Togo, a Ghana, me yasa suka fi mu? Kuma resources ɗinmu da kuɗinmu da arzikinmu ba su kai 10% ɗin Najeriya ba. Me yasa wai dajin mu ɗaya da Nijar? Na zo da Katsina zan tafi Jibiya, aka ce kakka sake ƙarfe 4 ta yi ma, kakka bi hanyar nan ba kyau. Amma kuma in kana bodan Nijar, in kana bodan Nijar, ko ƙarfe 2n dare ka yi tafiyar ka baka jin wani abu. Me yasa suka tsare garinsu, mu ba mu tsare namu ba? Me yasa? Wannan zaka san cewa mu ne in ma dai tumakai ne mu. Wallahi da yawa daga cikin 90% na talakawan Najeriya tumakai ne. Dan in ba tumakai ne ba mu, wallahi ba yanda za a yi mana wannan tsarin mu yarda. Ba zanga-zanga zami ba, ba ƙone-ƙone zami ba, amma a akwati mu ce la, ga wanda muke so su shugabancin mu. Shugabanci ya lalace, muna kallo. 'Yan majalisar jiha sun zama 'yan amshin shata, 'yan majalisar tarayya, sanatoci, waɗannan wai me ba za mu canza su ba? Don me sai APC ko PDP ko APGA ko wata tsiya? Me wannan tsiyar alphabet ɗin suka mana a ƙasar nan? Wata tsiya suka mana waɗannan alphabet ɗin?
Lokaci ya
.
Don me ba za mu fito khirrijil masajid ba? Masana wanda suka san abin da suke su fito su wakilce mu. Musan muna da yanci, musan mu muka tura ka shekara 4 ba kai mana ba, mu sauke ka mu kawo wani har mu samu mutanen kirki. Wannan shine abin da yake gabanmu. Duk ƙasashen duniya shugabanci suke da shi mai kyau, talakawansu wayayyu ne, suna zaɓe wisely, suna da zaɓe idansu a buɗe ba a rufe ba. Singapore 1960 su ne fuhara country na uku ne a duniya, yau suna cikin six best a duniya, Singapore. Don haka kakka zargi kowa, mu za ka zarga, da mu talaka da mu shugabanninmu, mu ne matsalar Najeriya. Kuma in dai irinmu ne, irin wannan 90% ɗinmu irinmu ne, zancen ma mu gyaru bata taso ba. Saboda menene? Ta waƙar nan mai PRP da yake cewa banza ya tara banza ne, shashasha ya tara shashashu, 'yan majalisa nasa sokaye, duk abin da ya faɗa su ce sun yarda. Wannan ba su san yanci ba. Haka a siyasar 83 Bungudu ya yi waƙar wannan. To haka muke har yau. Allah ya taimaka mana.
To, alhamdulillah, yan uwa, abin da muke so jama'a su ƙara faɗakuwa a kai, wato ba wai da can nisa ba fa, idan ka ɗauko lokacin da aka ba da 'yancin Najeriya 1960, waɗanda aka ba su shugabancin ƙasar nan tun daga su Abubakar Tafawa Balewa, su Ahmadu Bello Sardauna, su Azikiwe, su Awolowo, dukkansu salon shugabancin da suka yi a yankunansu shine salon shugabancin da ya ɗaura ƙasar nan akan turba na daidai. Amma tun da aka kau da waɗannan mutane, to al'amura ya ci gaba da taɓarɓarewa, ba don komai ba sai saboda sun zo da salo na shugabanci ba na son kai ba. Saboda dukkan nan da suka shugabanci al'umma, bayan gushewarsu ba a ga sun tara komai ba, ba su mallaki komai ba. Amma abin mamaki, yadda za ku gane cewa zukatanmu sun sukurkuce, yau idan aka baka shugabanci baka tara komai ba, su mutanen su za su fara zargin ka, za su ce wani kama matsayaci ne, yanzu an ba shi ma abu ma babu abin da ya mallaka. Na fata kun gane. Su na bayan nan da muka zo muke yaba su yanzu muke kallon su a matsayin waliyai, ba abin da suka tara. Amma yau kuma mun zo mun dawo, in an baka baka tara komai ba, to kai ne baka da hankali, kai ne wawa, baka amfani da daman ka ba, baka yi kaza ba, baka yi kaza ba.
Amfani da
Kenan mu wato yanzu mu ne mun yadda a rinka cutar mu, muna tafa ma mai cuta. Na fata kun gane. Sau haka dole ne wannan nazarirrika ɗin mu rinka dawo da hankalinmu. Wanda zai zo ya tsaya ya taimake mu cikin rayuwarmu da addininmu shi ne ya kamata mu tasa shi a gaban mu zaɓe shi. Amma wai duk wanda zai zo ya yi sata, ya yi kaza, ya yi fankama, ya yi rabon kuɗi, wannan idan a yi ta yin sa har duniya daɗe, babu abin da zai kawo na gyara. Wannan Ruwanda da yake magana, a zamanin irin su Abacha, yaƙin basasa ake a ƙasar. Najeriya ne take tura peacekeeping na sojoji da mobile police suke zuwa su riƙe ƙasashen. Amma tun ran da suka samu shugaban kirki, zama kawai ya ce duk wani ɗan ƙasansa da yake wata ƙasa ya san abin da yake ya tattaro da yana neman sa. Ya tattaro su daga ƙasashen Turai. Masanin kimiyya ana neman ka a gida, masanin likitanci ana neman ka a gida, kaf ya dawo da su. Ya zo ya zaunar da su, kowa ya fito mana da tsarin yaya za a gyara harkan likitanci a ƙasar nan, kai ya za a harka injiniyanci a ƙasar nan. Su suka zo suka bayar, ya ce to kuma waɗannan abubuwan su za a bi, ba gudu ba jabar da baya ba ɗaga ƙafa. Yadda ya gaya maka Kigali, tun a sama in ka je Kigali da aka ɗauka kana America ne. Amma yau in ka Najeriya, in ka zo sauka a jirgi da daddare, kai da aka ɗauka wani gari ne da aka yi yaƙi, mutane duk suka watse suka gudu.
To jama'a, muna fa neman mutanen da suke da kishi a cikin zuciyarsu, wanda suke kishin ƙasar nan, suke kishin al'umma. Ba daidai ba ne mu zamo mu ne uwa a Afirka, amma uwan kwabo, ba ta da wani amfani, ba ta haifar da kowa sai mutane waɗanda suke kawai makasa, mashaya, abubuwa dai ga su nan. So da haka muna fata 'yan uwa, irin waɗannan faɗakarwa ya rinka shiga cikin kunnuwanmu kuma yana zama a zukatanmu. Mu tashi mu gyara, mu tashi mu nemi mutane na ƙwarai waɗanda za su tsaya su jajirce su fitar da al'ummar nan. Jiya muna mitin, na gaya a wurin zaman muna tattaunawa, na ce ku zauna ku duba, ku lura da rayuwa na Malam Sa'adu Zungur. Wannan bawan Allah ba a ba da ‘yanci yana rayuwa, amma abin da ya yi da mutanen da ya tarbiyyantar ya ɗora su, su ne muke magana akan waliyan shugabanni, su sa Abubakar Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano ɗalibinsa ne, abokinsa ne, amma su prime minister waɗannan cikakkun ɗalibansa ne na aji. Kuma abin da ya ɗora su a kai shi suka zo suka ɗauru, kuma abin da suka yi har yau ba a sake yin sa ba. Kuma shi mutum ɗaya ne, amma tun da yana da manufa, kaga abin da yi. Na ce ku duba a malanta ko ku ɗauki Malam Abubakar Mahmud Gumi a matsayin misali. A lokacin da yake raye a ƙasar nan, shi kaɗansa ne sananne fitaccen malami, amma irin abin da ya yi a ƙasar nan sai da ya wayi gari kamar Imamu Malik a Madina. Kowa na bin sa, amma ba shi ne shugaba ba. Shugabannin suna bin sa, talakawan suna bin sa, saboda yana da manufa. Saboda haka dole mu zama mutane masu manufa. Kada mu zama wani damuwar mu ko wani abun rayuwar duniya, kowa kawai yana so ya sai mota, ya gina gida, ya yi kaza, ya tara. Wannan duk shirme ne, duk shirme ne. In aka ci gaba da bin waɗannan abubuwa, ina sai ana zaune lafiya ne ka zauna ka ci abin da ka tara, sai ana zaune lafiya ne ka shiga mota. Da yawa yanzu motoci shiga zuwa gari da gari bai gagara ba, ya gagara. Me amfanin shi? Allah ya sauka. Barista, za mu je gaba na ƙarshe, ita ce tattalin arziki. Allah ya yi mun rufe, sai masu ta'aliki su zo su yi mana insha Allah. Fadal.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abin da ya shafi tattalin arziki, abin da masana suke faɗa, suke cewa tattalin arziki a Najeriya ya haɗa abubuwa guda biyu. Abu na farko shine abin da suke kira market based system. Akwai system ɗin da akwai hanyar da economy na Najeriya yake, shine hanyar mai kasuwanci da aiki na kai da kai da sauransu. Bangare na biyu kuma shine wato da ya shafar da government intervention. To wannan shine yake gudanar da tattalin arziki. To in ka kalle shi ta fuskar addini da doka, za ga shi kansa tattalin arzikin, in kana magana a doka, za ga cewa ana yin kasuwanci ba ƙarƙashin doka ta Allah ko ta ƙasa ba. Wanda ga koma menene asali, za ga shine corruption din, shine asali. Amma da kowa zai gudanar da al'amuransa yadda ya kamata, to ina tabbatar ma da economy ɗin ya samu abubuwa yadda ya kamata. To balle kuma na gwamnati. In ka kalli arzikin gwamnati, arzikin gwamnati ƙasa ba ta morar 1 bisa 5 ko ɗaya ma bisa sama da haka. Wanda a Najeriya yanzu ta kai ta kawo fa, in ka fito kace shugabanni mafiya yawansu suna sace dukiyar Najeriya, ba karya kai ba. Wanda da za a ce za a ɗauko daga 1999 kawai zuwa yau, a gaya ma ga abubuwan da aka ɗebe na Najeriya, wallahi idan kana da kishin Najeriya da ma ina jin faɗuwa za ka yi kawai ka mutu, saboda yanayin da muke ci. Sannan ita kanta ƙasar, in ka kalli arzikinta, kawai dogaro ne akan man fetur. To ne yana daga cikin abin da ya lalata mana economy. Ba mu da wayewar haifar da waɗansu hanyoyi na shigowar kuɗi. Abin da aka dogara a kansa shi ne fetur. Sannan yana da cikin abin da ya ja mana shi ne Kamar na faɗa, corruption ga rashin aiki, unemployment. To wannan ya haifar da wato economy ɗinmu a matsayin mu na ɗaiɗaiku ya yi ƙasa, sannan a matsayin gwamnatoci ma kuma ya yi ƙasa. Ko da ana ganin sa yanzu da yawa, baya iya yin abin da wancan kaɗan ɗin yake saboda waɗannan matsaloli. Kuma inda ya fi cutuwa shine yankin arewa. Yankin arewa komai nasu, babban abin da muka abin nan da shi shine noma da kiwo. Amma yanzu an yi mana makircin da noman baya yiwuwa, kiwon ma baya yiwuwa. Kuma wannan makirci ne na maƙiyanmu. Kuma abin da ya faru a arewa, mun rasa shugabanni irin na da wanda suke ganin cewa mutuncinmu shine mutuncinsu, mutuncinsu shine namu. Yanzu manya a arewa da yawa, ban ce duka ba, sun koma abin da za a ba su. Na ce manya, wannan ya haɗa malamai, ya haɗa 'yan boko, ya haɗa masu kuɗi, ya haɗa sarakuna. A ciki akwai waɗanda waɗannan suna rayuwa ne kawai akan abin da za a ba su, kuma abin da ake ba su da hanyar da ake samun shi lalata tattalin arzikin arewa yake. Dan Allah, me yasa yanzu ba za mu fito, manyan mu su fito su yi magana akan noma ba? Yanzu bari ga muku wani karya tattalin arziki da za a yi wa arewa, wanda ko mutane in ka faɗa talakawa sai su zage ka. Ka ɗauko harkar noma. Rana tsaka aka zo aka ci abinci ya sauko, amma taki da sauran machineries na noma babu abin da ya sauko. Da haka za ka iya sa 300,000 yanzu ka yi noma, in ka tashi sayarwa ka sai 150,000 ko da ashirin. Dan Allah, shekara mai zuwa sai ƙara nemo ta 100,000. Kaga da ƙarshen mutane da noma, illa noman da za su yi wanda za su ci, to abincin zai yi kaɗan, a lokacin zai yi tsada, ba ku da abin da za ku siya. In gaskiya ne so ake a gyara, abin da ya kamata a shi ne shi wannan tattalin arziki, shi wannan noman, kamar yadda shi abincin ya sauko ya yi raga-raga, haka duk wani abu da yake na harkar noma shi ma ya sauko ya raga-raga. Shi ne in ka kashe 100,000 kai noma, ka je ka siyar 200, 250, gobe sai ka rinka fatan Allah ya kawo damuna, miliyan 1 ma za ka sa. In kai na miliyan 1 ka samu miliyan 3, shekara mai zuwa sai ka ce miliyan 5 za ka sa. To amma ina manyan mu? Waɗannan da Malam Abdulrahman ya faɗa sun rayu ne domin kare darajar mu da kare mutuncin. Amma kalli matsalolin arewa na tattalin arziki, na insecurity da tattalin arziki da ilimi. Ina muke da manyan da za su shige mana gaba? A muna kallo fa ana samun gold a arewa, amma inda za a tace shi a gyara shi a sai da shi kuma yana kudu. Namu ne fa, amma an mai da shi can. Ka gaya mun ranar da man fetur aka dawo da shi arewa, a ce ga wani kamfanin sayar da shi a arewa yake. Kai, namu man fetur ɗin an taɓa yin surutan cewa a labarai cewa akwai shi a Bauchi. An ja haƙo shi? Ba haƙo shi ba. Kuma manyan mu suna nan suna kallo. Kai, lalacewar mu ta kai fa yanzu ka kalli Najeriya, duk wanda aka cire ɗan arewa to ɗan kudu za a samu. An cire Badaru Abubakar minista, ba a sa ɗan kudu ba, amma wanda aka sa a arewa ai ba musulmi ba ne. To me yasa? An cire shugaban INEC, wannan na jin ɗan nan garin ne, amma wanda aka ɗauko aka samu Bayarabe Kirista. Muna gani haka gurare za a gani ana cire wannan a sa wannan, ana cire wannan a sa wannan. In ma namu ba daidai ba aka cire shi, to a mayar da namu. Yanzu yana da mutumin da ya zanto cewa harkar NEPA ce aka ba shi mukami, da ƙarshe da aka zo aka cire, sai aka ɗauko wani aka sa wanda ko ba ɗan yankin mu ba ne, kuma wanda ko ba namu ba ne. To kaga yanzu wannan rashin shugabanci mai kyau ya lalata mana security, ya lalata mana ilimi, ya lalata mana economy. Yanzu mun zama mabarata, mun zama mabarata. Duk industries da companies suna kudu, mu nan babu. Wutan NEPA wannan fa mun kasa mu same ta. Na je Ghana, ne kwana 5 a Ghana, wallahi na ba ɗauke wuta ba. Ghana ba, wanda yan Ghana nan suke zuwa su ɗinki su waye a shekaru can baya, ko ba haka ne? Amma yanzu wuta ba a ɗauke ta a Ghana. Yanzu nan gurin idan da za a ce a yi sampling, a ɗauki mutum 20 a tafi gidan kucin na abincin dare, mutum 20, wallahi zai wahala samu mutum biyar sun fito da nama. In sun fito da nama ƙwaya ɗaya za ku ci ƙwaya su biyar ɗin. Amma gane duk inda za ka je da nama da kaza da kaza a wadata suke abubuwansu. Ni abin da nake cewa akan makalla, kuma yadda malam ya fara magana shine wallahi mu san kanmu, mu gyara kanmu. In mun gyara kanmu da gaske, Allah ya ga da gaske muke, wallahi Allah ba zai dora mana la'anannu, Allah ba zai dora mana mutanen da ba su mafita, wanda ya zama kawai duniya ce buƙatar su akan mu. Amma idan muka zama irin su, to za mu samu matsala. Allah ta'ala shi da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To Allah shi.
To, kamar yadda muka sani, tattalin arziki ginshiki ne a musulunci. Akwai wani abu da Laraba suke faɗa, in ka je ƙasashen Laraba za ka ga an rubuta: "Man la yamliku qutahu la yamliku qararahu." Duk wanda bai mallaki abincinsa ba, to ba da mafita, bai da ra'ayinsa, bai da maganarsa. Sannan akwai wani abu da karin magana na Turawa azzalumai da suka sa mana: "Jawwa kalbak yatba." Ka yunwatar da karanka sai ya bi ka. Da gangan aka yunwatar da mu, aka kashe mana noman nan, aka kashe mana kiwon nan, aka kashe mana masana'antunmu. Yau duk masana'antun da suke arewa, tun daga 1999 da Obasanjo ya fara kisansu, ya kashe NEPA arewa, ya yi wa alkawarin cewar sai 'yan arewa sun zama mabarata. Tun daga 1990 ɗin nan har zuwa yau, shugaban arewa ɗaya da muka samu, Umar Musa Yar'Adua, Allah ji kansa, shi kaɗai ne ya yi ƙoƙarin ya dawo martaba arewa. Amma har yanzu, tun daga kanshi a 25 years ɗin nan na demokaradiyya da nake gaya muku, 2 years ɗin Umar Musa kawai ita ce ta nemi ta samo wa arewa alƙibla. Amma har yau ba wani shekara ɗaya da aka samo wa arewa alƙibla. An kashe mu a gwamnatance, an kashe mu abin nan, alhali mun san cewa duk wanda ba su da tattalin arziki, to an rushe al'umma. To gaskiya a gwamnatance an zo tsarin kashe tattalin arziki. Obasanjo ya mana dukan da ya mana, Jonathan ya mana dukan da ya mana, yanzu Tinubu yana mana dukan da yake mana. Sannan nan mu namun da ya samu bai mana abin da ya kamata ya mana ba. To muka shiga cikin wannan masifa a gwamnatance. 'Yan kudu sun gina garurukansu, sun gina jihohinsu, sun yi komai. Amma mu a arewa, maimakon ma gwamnoninmu ga baki ɗaya na arewa, North East da North West ma, wannan 'yan arewan na arewaci na musulmi, North East da North West, su haɗa kansu su fitar da wasu kamfanoni, su tayar mana da abubuwan da muke ciki na arziki, ba wannan ne a gabansu ba da yawa daga cikinsu. To abin da nake so mu nan duk mu ƙyale daga federal government, an cutar da mu kuma ana kan cutar da mu. Gwamnoninmu da yawa daga cikinsu ba su yi abin da ya dace ba dangane da tattali. Mu kuma mu ma mun zama 'yanci makwanci. Maimakon yaron ba zai iya makaranta ba, ko ya masa sana'a. Yan kudu muna ganin yadda wasu suna karatu, wasu suna sana'o'i, wasu ni na san a nan Bauchi in ka duba shagunan duk wani abu wanda yake haya na electronics, na kayan gini, na kayan motoci, safaya na menene, zaka ga wasu ne suke yi ba mu ba. Yaranmu suna nan da masu kuɗinmu da menene, duk ba za su buɗewa waɗannan wajejen ba a buɗe sana'a. Abin da bai da muhimmanci sosai shi muka ba muhimmanci. Muna gina masallatai na biliyoyin kuɗi. Daga gina masallacin miliyan 600, gara ka zo nan ka gina mana entrepreneurship ta miliyan 100 da kayan abin nan, mu riƙa koyar da 'ya'yanmu sana'a, muna fitar da su. Yau masallatai, in ka ɗauki masallatai uku a Kano, sun fi biliyan 1. Amma ba za a ba mutane kuɗi ba a ba su sana'a. Da yawa daga cikin masu kuɗinmu baƙin cikin su rayar da al'umma, su tai gyara tattalin arziki. In yana son musulunci ma, abin da ya fi iya ƙwarewa ya zo ya muku ƙaton masallaci da AC kuna yunwa. Sai me? Ba wannan muke buƙata ba, ba shine priority ɗinmu ba. Yanzu priority a masallaci ɗaya dukkanmu za mu iya sallah. Abin da muke buƙata, wa zai farfado mana da tattalin arziki?
A samu yara 100 wannan lokacin batch ɗin, a koya musu sana'o'i, a buɗe musu shaguna, a yi monitoring ɗinsu, a kula da su. Amma yanzu waɗansu kuɗin zakkarsu ma yanzu suna baƙin cikin su yi selection ɗin masu ƙananan sana'o'i mutum 50 ya ba su miliyan 2 2, yana baƙin ciki, a zakkarsa ma bai so ya bayar. Wato matsalar mu sai malaman mu kansu ya waye. Mu ɗaliban ilimi mun gane, sai masu kuɗin mu kan mai su ya waye, sai iyaye kansu ya waye. Mun ci gaba da tsayawa da ƙafofinmu a tattalin arziki. Akwai abubuwan da ba ma buƙatar su yanzu. Yanzu ci gaba ake a duniya, kowace ƙasa yanzu economics ɗinta take tsayarwa. Duk yadda yaƙi duniyar nan da ake faɗa da tahalu, yanzu duniya sabon ƙawance take. Amerika da ta yi Peace Council ɗin nan, Majalisar Salam, sabon ƙawance ta fita. Ingila yanzu neman China take, Faransa neman China take, Amerika yanzu ta kira Rasha. Ƙasashen Laraba Musulmi, Saudiya, Qatar, Oman, Turkiya, Pakistan da Malaysia, su ma ƙawance suke yi. Duk duniya yanzu so take, yanzu duniya wani irin juyin shugabanci ne na duniya, juyin super powers ne, za a karya wasu, wasu su taso. To yana buƙatar kana da shugabannin da suka san me suke, ku a wata matsaya kuke, me ya kamata ku yi a duniyan nan. Ya kamata mu buɗe ido mu ga yadda duniya take, mu buɗe ido mu ga cewa babu wani abu yanzu mai ƙarfin faɗa sai wanda suke da ƙarfin tattalin arziki. Ana magana by 2050 Najeriya ta zama miliyan 500, third most large country a duniya gabaki ɗaya. A miliyan 500 ɗin nan, by 2050 miliyan 400 musulmi ne. Ku sani wannan turawa kuma ruwan duniya zai ƙare, za a tafi neman ruwa. Mafi yawan abubuwan da yake hayawi wanda zai rayu na lithium na menene ma'adanai suna arewa, suna ƙasashen musulmi. Ya za a farraka mu a tashe mu? Wallahi wannan yankin da muke gani, in ba dagewa muka yi, muka san muka samu shugabanni, muka sami ne, wallahi sai yanda aka tarwatsa Libya, la qaddara Allah, da Sudan, sai an tarwatsa mu. Dan ana tsoron wannan miliyan 400 din za mu zama musulmi, za mu zama wa duniya matsala. Amma muna nan har yanzu mu muna bacci. Ana ta tsara yanzu wanda suka ce an yi genocide ɗin Kiristoci, ƙarya ne. America ta san ba a ba wani genocide, ta fi mu sanin halin Najeriya. America, CIA da Mossad sun fi mu sanin halin Najeriya. Yanzu da wanda suka zo don su bincika, da suka je me suka yi? A raba Najeriya. Kuma shine ainihi abinda hasashe yake nuna, suna so a raba Najeriya kashi biyar, a wani mai a raba Najeriya kashi uku, Inyamurai su ɗauka, Yaraba su ɗauka. Su daman Inyamurai South South da South East suna da tarabut ɗinsu da sun gina ƙasarsu, sun tsara ƙasarsu. Yarabawa sun gina ƙasarsu, sun ƙasa ƙasarsu. Menene darul harbi ɗin wajen yaƙi arewacin Najeriya? ISWAP, Mamudawa, Boko Haram, bandit, wata tsiya ne. A yi empower ɗinmu, su tarwatsa mu yadda za a samu base a arewa, a iya shiga Nijar, Burkina Faso da menene don a tarwatsa su. Amma muna nan muna bacci. Ana ta shirya mana inda za a to ka gama baccin ka, baccin ma sai ya gagare ka. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu, Allah ya iya mana. Amma abubuwan kamar yadda malam ya faɗa, wallahi suna da yawa, sai mu kai safe muna bayani saboda matsalolin suna da yawa. Kuma har yanzu muna wani irin dogon baccin da mu ba mu farka ba, shugabanninmu ba su farka ba. Allah ka farkar da mu, Allah ka farkar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shiga ta malam, Allah ya saka da alheri. Kamar yadda muka ji a ɓangaren tattalin arziki, tsakani da Allah, mu dama a arewacin Najeriya muna da gajajjen matsala, wato matsala ce da mu dama gadanta muka yi. Wata matsala ce? Ita ce mu mun gaji cewa shi musulmi da yake musulunci ba ruwansa da kuɗi. Shi zai rinka sallah, yana salati, Shine iya abin da yake mu wannan kamar gadon ta muka yi, kuma muka yi rashin sa'a, wani ideology na Mauritania ya shigo nan, shine tsarin karatu na allo da ya zo tare da neman sadaka ko bara. Wato a mutum ya je yana karatu, abin da ya ci kuma sai ya fita ya barauto ya zo ya kawo. Wannan abin da kuke gani ya mana tasiri fiye da yadda duk ku kuke tunani. 29 ko 28 da su Sheikh Jasim suka zo daga Kuwait suka shigo.